Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danko. Kashi na 42. Bata ma ko kalle sa balle ta tanka masa, sai ma kifinta da ta fara ci a hankali. Tana wani limshe idanu ta baban za a jiyarsa. Rasa ma me zai yi cikin son ta fahimta, ya ƙoƙarin kamo hannunta ta balla masa rara. Kar ka kuskura hannunka ya kai jikina. Ka kuma kiyaye yin hakan, in ba haka ba, ka sha mamakin sanin ainihin Mawaddat Ismail Ibrahim Jikamshi. Ka san ba za ka iya ƙarasa wasan ba, me yasa ka fara? Come on, ƙyale ni, bana buƙatar hayaniya. Ba ka ce da ni zaka buga game ba? Mu je zuwa. Tana mun magana kamar wata lady boss, ya faɗa a zuciyarsa. A zahiri kam kansa kawai ya dafe. Abu tamkar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Don kuwa har top tai Lulu ba ta da niyyar ba ma Smart ɗin kiɗin nan. Zuciyarsa na raya masa ya turmuze ta ya amsa, amma yana gargaɗin kansa kar ta tada masa aljanu, dan ya san mata da iya aljanu. 12 da kusan kwata kiran Uncle Yusuf ya shigo masa. Ya ɗaga ya gaida shi da mutuntawa kamar yadda ya saba. Daga can Uncle Yusuf ya ce, "Aliyu, yaya dai? Kai muke jira fa, na ga har 12:15." Dan kallon Lulu da ke ta aikin ta a laptop tana zuba murmushin mugunta yi. A can kasan makoshi ya ce, "Uncle, ta kwashe keys ɗin ne fa. Wai tunda na hana ta fita, ni ma babu inda zan je." "What? Mawaddat ɗin? Kaga ba ta wayar please, bana son shiririta." Maimakon bata sai ya saka a handsfree yanda za ta ji. Kiran sunanta da Uncle Yusuf ɗin ya sa ta ɗagowa ta kalla wayar. Sai kuma ta amsa da, "Yes papa, good afternoon." "Afternoon dear, me ya faru kika hana Aliyu fitowa? Gashi muna ta jiransa." Murmushin mugunta da take ta faman yi tun ɗazun, alamar duniya ta mata daɗi, ta sake saki da faɗin, "Uncle Yu shi ya zaɓi hakan ai. Da haka ka manta da shi kawai. Dan yadda ya hana ni fita, sai dai mu yi ni tare a gidan." "Mawaddat, please." "Uncle, please," ta faɗa ita ma kamar yadda ya yi tana tura baki. Kaka Uncle Yusuf ya dafe daga can, yayin da coach ke kwasar dariya dan Smart ɗin kawai yake hangowa. Kai, mace daban ce, yau in ba mace daban take ba, Smart ɗinsa ne da ya sani mai tsaurin nan da rashin son magana za a kulle ma ƙofa a hana shi fita? Aure, aure yayi. A ɓangaren Uncle Yusuf kam iyakan lallaɓa lallaɓa yayi mallulan. Ta face babu gudu ba ja da baya. Har ya koma faɗa amma ta bris. Ba kuma yake tunzura ta ba kuma sai ganin yadda fuskar Smart ta fara canzawa da dauriyar da yake zuwa ɓacin rai. "Uncle, bye," ta ce cikin siririyar dariya tana miƙewa tare da laptop ɗinta da wayoyinta ta bar falon ma tana ɗagawa Smart yatsu biyu na kularwa ta ce, 2-1, ka shirya yin game over gaba kaɗan. Wani irin bakon iska ya fusgar daga bakinsa yana mai dafe kansa. Daga can cikin tunzura shi ma Uncle Yusuf ya ce, "Aliyu, wai yarinyar nan tafi ƙarfin ka ne da karɓar ki a wajen ta ya gagare ka? Be a man mana son." "Uncle, ba za ka gane ba ne wallahi, yarinyar nan azababbiya ce. Ta fi saka ki ɗin ne." Sai kuma ya shiru. Fahimtar ɓaramɓaramar da yake neman yi. Uncle Yusuf zai sake magana coach ya katse sa da faɗan, "Ka ga ƙyale ta. Mu je mu same su a can kawai ni kam. Na amarya dai ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida. Zaki na jiran mu. Kar ka damu." Kafin su mace ce wani abu an yanke wayar, sai kawai girgiza kai. Wannan ma sauƙin kan na coach yasa yake sake jin ƙaunarsa a ransa. Mutumin nan shi na musamman ne a gare sa, don ya taka rawa kala-kala a cikin rayuwarsa da har abada ba zai manta ba. Cikin mintuna da basu wuce 20 ba sai gasu sun iso. Jin hon ɗinsu da kiran da coach ya masa ya ce gasu sun iso ya saka shi miƙewa nufa bedroom da ta shiga. Fuskarsa babu walwala daga bakin ƙofar ya tsaya yana kallon ta da faɗin, "Sun iso. Please ki kawo na je na buɗe masu." Ɗagowa ta ta ɗan harare sa da mai da kanta tana taɓe baki. "Oh, wai har yanzu kana tunanin amsa cikin sauƙi ko mun wayo? To an ƙi ba da ɗan na ƙarfi ne." Kaɗan ya cije lips ɗinsa da jinjina kai yana wani ɗan murmushi. Dan ya fahimci sai ya abin da tun ɗazu yake hana kansa yi sannan. Takowa ya zuwa gaban gadon tare da kaiwa zaune cikin lallashi ya ce, "Mawaddat, su Uncle Yusuf ne fa, kuma na faɗa miki magana mai muhimmanci za mu yi. Ni ma ai aiki da zan fita yi mai muhimmanci ne ka sani. Gara ma ka bar wani sauke murya ba da ba badawa zan yi ba, ehe." Ta juya ta ci gaba da aikinta. Lips ɗinsa ya sake cijiya da faɗan, "Amma kin san zan iya amsar ki ɗin a duk ta yadda na so ko?" A gatsine ta ce, "To karɓi ɗin mana. Haka kika ce?" Shiru ta masa kamar bata ji ba, sai ma faman murmushinta take tana sarrafa system ɗin gabanta cike da ƙwarewa. Dan chatting take yi da wata friend ɗinta 'yar ƙasar Hong Kong da suka yi karatu a America tare. Laptop ɗin gaban nata ya janye gefe tare da birkito ta. Zabura ta yi don bata yi zaton zai yi yunƙurin amsar ba. Sai dai kafin ta yi wani yunƙuri, ya danne ta da rabin jikinsa ya riƙe hannayenta duka biyu a cikin nasa. Rawa jikin nata ya fara yi saboda yanayin na neman maimaita kansa ne da abin da ya shuɗe.
Amma cikin ƙoƙarin dakewa ta ballara masa harara. Duk da shi ma ya fahimci haka, bai bi ta kanta ba, sai ma baki da ya taɓe da sakin murmushin nan nasa da ta raɗa ma suna na rainin hankali. Cikin kashe ido ɗaya ya ce, "Za ki bayar da arziki ko na ɗauka?" Sosai ta waro idanunta da suka cika da ɓacin rai ta ce, "Saboda kai ɗan is." Baki ta taɓe da faɗin, "Oh, ɗan iska ko?" Sai ya ƙara ƙasa da murya yana kai bakinsa jikin kunnenta ya raɗa mata, "Dole ne ma na yi iskancin nan don ban amsa sunan nan a banza ba. Aliyu," ta faɗa tana zaburwa gaba ɗayanta, sai dai har ya riga ya tura hannunsa a rigarta ya ciro kiɗan. 3-1 madam, ya faɗa yana sakin mata hannu da ɗaga ta. Murmushin mugunta fal fuskarsa ya nufi ƙofa ya fice har da mata gwalo. Rumtse idanunta kawai ta da masifar ƙarfi tana ƙoƙarin daidaita numfashinta da ke rawa a maƙoshi. Ko da ya fito cikin girmama ya tarbi su Uncle Yusuf ɗin. Ba su shiga ciki ba kamar yadda ya buƙata. Sai suka zauna a ƙarƙashin rumfar bunu da ke a harabar gidan domin hutawa. Ya gaishe su cikin mutuntawa yayin da coach ya tasa shi a gaba da tsokana. Murmushi kawai yake yi amma ya kasa cewa komai. Uncle Yusuf ya harari coach da faɗin, "Allah kai dai an yayan kwabo. Ka ƙyale min yaro ya huta mana." Cikin dariya coach ya ce, "Oh, ashe fa kai yanzu ka tashi daga yaya ko ka koma sarki. No wonder bakin zaki na ya sake zama rumus yau. Barato na tausaya masa sai ka matsa na ɗora daga inda na tsaya don ba barinsa zan yi ba fa." Barmashi kawai Smart ya yi don in dai coach ne ya riga da ya saba da wannan barkwancin nasa. Dama kuma can bai iya maidawa balle kuma yanzu da yake ganin Uncle Yusuf da ya ƙara girma a idanunsa na wajen. Sake gaisawa suka yi kafin su fara tattauna abin da ya tara su. "Aliyu, na san ka ɗaukantu da son jin dalilin wannan zama namu, kamar yadda mu ma muke a ɗaukancan." "Haka ne sa. Dan da har na fara tunanin ko na yi wani laifi ne ma." Murmushi Uncle Yusuf da coach suka yi a tare kafin coach ya ci gaba da faɗin. "Aliyu, kai na daban ne ai. Duk da dai ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Ba kai laifin komai ba, abin da muke ta fata ne da buri ya kasance. Yusuf abokina ne kuma na ce maka ɗan uwana don ina jin sa tamkar matsayin twins brother. Kamar yadda ka sani ya san ni da kai tun kana ƙaramin ka. Sannan masoyi ne naka don yana ɗaya daga cikin waɗanda suka dinga goyon bayan ka matuƙa. Sannan ya taka rawar gani matuƙa a baya na son ganin ka ƙetare ƙasar nan, amma ƙaddara ta hana haka. Bai haƙura bai ci gaba da shigi da fice na ganin abubuwa sun daidaita har kawo yanzu nan bai huta ba. A yanzu dai a matakin ƙwallo shekarunka sun ja Aliyu. Sai dai alhamdulillahi yanayin jikinka da kula da motsa shi ya sa kai tsaye ba za a iya cewa ka kai shekarun da kake ɗin ba a yanzu. Da haka mataki na farko shine mun zabge maka shekaru a rubuce. Mataki na biyu, yanzu haka za ka daidaita cin abubuwan da duk suke saka jiki nauyi domin samun daidaito. Sannan za ka sake jajircewa da tirena. Ina ta kai ka ban faɗa maka dalilin zancen ba. A karo na babu adadi Yusuf ya sake mai da kai duniyar ƙwallon ƙafa a yanzu, a kuma matsayin manaja ɗinka. Duk wani abu da za mu iya kallo a matsala ya iya bakin ƙoƙarinsa na shiga. Duk wani abu da za mu iya kallo a matsala ya iya bakin ƙoƙarinsa na shiga da fita wajen gyara sa da aikinsa da aikin tashi cikin nasara. Kasancewarsa mutum mai kutsa-kutsa da hulɗa da mutane a ƙasashen ƙetare. A yanzu haka ka sami tim a ƙasar London, insha Allah. Sanin da abin da ba za a rasa ba kawai ya rage. Shiru kawai Smart yana sauraron su har sai da coach ya kai ayar bayaninsa sannan ya dube sa. Ya dubi Uncle Yusuf ɗin, ƙwalla na cika masa ido. Kai Uncle Yusuf ya girgiza. Kai Uncle Yusuf ya girgiza. Ya girgiza masa da masa alamar zip a baki. Baya son ya ce komai kenan. Wani irin al'amari mai girma Smart ya haɗiye tare da dukar da kansa. Ya yi shiru ba tsawon mintuna. Ba komai yake ba face kwararo ma waɗannan mutane biyu addu'o'i kala da iri. Sai da ya kammala sannan ya ɗago cikin 'yan ramuwa. "Kun hana na ce komai duk da ina da abubuwan faɗa masu yawa. Ku na daban ne a gare." Shh. Uncle Yusuf ya faɗa cikin dakatar da shi. Dole ya haɗiye tarin yabo da godiyar da ke gumtsi a zuciyarsa zuwa baki. Ya tsira musu idanu kawai, sai kuma ya nisa a hankali, "Amma sa ba kwa gudun a sake samun makamanciyar irin waccan matsalar? Ba na son ku sake shiga matsala a dalilina." "Insha Allahu ba ma fatan hakan Aliyu, kuma ai mu fatan mu wannan dabarar ta zama mafita.
Ball hobby naka ne, na san ka komai aka ce ka yi ba ita ba za ka iya yin, amma ba don hakan na maka daɗi a rai ba. To a rayuwa duk abin da bawa zai yi ba don yana son abin nan ba, za ka ga yana tafiya ne babu wani armashi. A wannan karon ba wai kai tsaye muke son a yi hakan ba, sai da muka duƙufa addu'a mu da su Amma gaba ɗaya kafin ma duk wannan kai kawan na Yusuf. Dan na tabbatar addu'o'i nasu ne suka shiga kan gaban komai ya tafi mana yadda muka yi fata. Ɗan matsalolin da suka fi faru ba wasu masu yawa bane ba gaskiya. Su Amma Smart ya faɗa da ɗan mamaki. Kai coach ya gyaɗa masa da faɗin yes, daga ita har Abba sun san komai akan wannan. Kuma alhamdulillah ba mu sha wahala wajen amincewar tasu ba kamar farkon magana da su akan barinka fara ƙwallon. A hankali ya ɗan fusgar da iska yana jinjina kai shi ma. Sai dai a ƙasar ransa yana jin wata natsuwa mai tarin yawa. Nan da gaske ƙwallo a barsansa ce, burinsa ce tun yana ƙanƙaninsa fiye da kowane abu da zai iya yi, ciki har da zaman ofis. Takardun da coach ya fara bashi a farko ya buɗe, dan duddubawa ya sai kuma ya ɗago yana kallon coach ɗin. Amma sir, ta yaya kuka sami irin wannan damar haka cikin sauƙi? Bayan na san mutanen kudancin nan namu da iya babbake komai sai su, su kuma Turawan nan da tsantseni akan komai. A da ne kawai Aliyu, sannan ba wai da sauƙin aka samu ba fa. An jima ana yaƙin, amma mutumin ka dai ne, wannan karan ma ya sake shiga ya fita da tsayawar Allah da ta Yusuf muka samu sunan naka ya zama gaba-gaba. Sai su kuma wasanninka da suka ɗan gaggani na baya ya sake ɗaukar hankalinsu matuƙa. Kaga kenan addu'ar su Amma ta fi gaban komai. Haka ne sir, ya faɗa cikin rauni, sai kuma ya murmushi da kallon Uncle Yusuf da shi ma ke kallonsa da murmushin. Uncle, ka yi haƙuri, ka bar na faɗa. Wallahi ku na daban ne a gare ni a cikin daban. Har abada harshe na ba zai gushe wajen muku addu'a ba. Ku da zuri'ar ku, Uncle. No, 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 Aliyu, it is okay. Ya isa haka. Ba sai ka ci gaba da cewa komai ba. Addu'a nan da ka ambata a gare mu ita kaɗai ta wadatar. Mu ba bayan kanmu bane. Allah kaɗai ya san alkhairin da ke cikin al'amarin. Shi yasa nasarori da yawa suka samu cikin sauƙi. Abin da kawai na sani shine Aliyu kai yaron kirki ne, nagartacce da bai kamata a yi sakacin da samuwar wata dama irin haka gare ku ba. Ɗan arewacin Najeriya na matuƙar buƙatar irin ku, ko ma na ce Najeriya ko Afirkan gaba ɗaya. Insha Allahu nan da lokaci ƙalilan sunan Smart Mawashi da ya fara bayyana ƙaddara ta binne sa zai yi zaburar da za ta girgiza duniyar ƙwallon ƙafa. Wannan basirar taka ba za ta wuce a banza ba, kamar yadda muke sakaci da ire-iren ku ta hanyar dakushe su a dalilin rashin kulawar mu. Wannan plan ne na shekara kusan 2.5. Ko da wasa, bana son ka kalle su a matsayin dan kana auren ɗiyata ne. Murmushi mai faɗi Smart ya har wasu 'yan ƙwalla na sake taran masa ido kaɗan. Sai ya ji ya ma kasa cewa komai kawai. Daidai nan Lulu ta iso wajen. Maganar Uncle Yusuf ta fargar da shi haka. Juyawa ya kalle ta, sai aka yi sa ita ma ta kalle sa, suka haɗa ido. Hararsa ta ta ɗauke kanta, shi ma sai ya mai da nasa gefe kaɗan yana ɗan murmushi. Bata saka hijab ba, amma ta ɗaura abaya a saman kayan jikinta tare da yane kanta da ɗan kwalinta. Tire ɗin hannunta ta ajiye masu fuskarta da murmushi da shagwaɓa bayan ta gaida su. Ta duba Uncle Yusuf da faɗin, "Papa, I miss you Allah." Dariya Uncle Yusuf ya da jin daɗin ganinta yanda yake fata tun ka aje ko ina. Sai da ya karɓi kofin ruwa da ta zuba masa sannan ya furta, "Mu kewarki ma ba mu san yadda za mu misalta ta ba ai mawaddatun wa rahama. Na gaban goshinki na can yau da ƙyar ya yadda zai je makaranta." Murmushi ta da faɗin, "Uncle, please a kawo min shi to mana." Shi ma sai ya ɗan murmushin da faɗin, "To, ki ƙara hutawa. In dai waɗannan ne sai kin gaji da su a gidan nan. Dan yanzu haka ma sa'an tinki na zuwa." Sosai ta ji farin cikin haka, duk sai zumuɗi ma ya hana ta zama. Ta juya ciki wai bari ta je ta shirya kafin su iso. Shi da Uncle Yusuf da kallo duk suka bi ta, yayin da coach hankalinsa ke kan takardun nan. "Ina fata dai babu wata damuwa ko?" Uncle Yusuf ya faɗa cikin katse tunanin Smart. Kansa ya jinjina masa cikin sauke numfashi ya ce, "Da sauƙi dai kam, don na fahimci wani lokacin tana da sauƙin kai, musamman akan lagon mahaifiyarta da ka bani. Da in har zan jingina mata sunanta akan abu, za ta yi sababa musu. To alhamdulillah, na ji daɗi sosai, da hakan ma ci gaba ne. Ka ƙara haƙuri, na haɗa ka da aiki, amma na san nan gaba kaɗan za ka gode min kai ma. Dan Mawaddat na da wasu ɓoyayyun al'amura, musamman halaye masu kyau." A inda ta tashi ta ga kanta ne kawai babbar matsalar, sai dai duk da haka tsiwa da jin kanta sama sosai a jininta yake. Dan mahaifiyarta tamkar ta yi kaki ne ta ajiye, ita ma haka take kamar wata jinin sarauta wajen izza. Bambancin su kawai ita ta samu tarbiyya fiye da ta Lulu ne, da kuma kasancewar ita da girmanta ta haura wata ƙasa Ta haura wata ƙasa karatu ba kamar Mawaddat ba. Sai dai fa Aliyu, yanzu yaƙin ba na Mawaddat ba ne kawai, sannan ba ita kaɗai bace a filin dagar. Na farko sai mun yi haƙuri da yaya. Na biyu Alhaji Suleiman da ɗansa. Dan na san duk da baya ƙasar nan hankalin nana kuma gab yake da dawowa tun da jikin Tajuddin ɗin da sauƙi. Kar ka damu, Uncle Yusuf. Ku dai ku ci gaba da mana addu'a. Daddy kuma insha Allah babu komai a tsakanina da shi sai girmamawa. Na kuma fahimci san da yake mata ne mai tsanani da tausayinta ke rinjayarsa. To alhamdulillah, na gode da ka fahimci hakan. Yanzu sai ka fara shirin, nan da kwanaki za ka je Lagos ɗin kamar yadda suka buƙata. To insha Allah. To masu saurare, a nan za mu dakata.